A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Sanusi Sirajo Kwankwaso, mai baiwa gwamna shawara a kan fannin siyasa.
To alhamdulillahi, ga shi wannan abu sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, kun yi gagarumar nasara a wannan juyin juya hali da aka samu kai. A matsayin ka na mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa waɗanda kusan duk al'ummar jihar Kano kai suke kallo, wani irin kira za ka yi domin gwamnati ta samu harkokin ci gaba a wannan nasara da kuka samu?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, yanda suka fito suka yi addu'o'i, babu dare, babu rana, ba mace, ba namiji, ba babba, ba yaro, kowa addu'a yake yi Ubangiji Allah ya tabbatar da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a kan kujerarsa ta gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Wannan yanayi da 'yan jihar Kano suka samu kansu tun da kafa tarihin siyasa, ba a taɓa samun kai a irin wannan yanayin ba. Domin mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya ci mulkinsa 2019, babu kansila, babu chairman na local government, ba kwamishinoni, ba advisor, ba MD MD, babu dukkan mutanen da ya kamata a ce suna da ruwa da tsaki da taimakonsa ko wani ɗan kwangila ko ƙwaya ɗaya. Amma an zo an zubar da su, an kada su, an ci zaɓe, aka yi amfani da wasu marasa mutunci suka shigo, aka yi sare-sare, aka ci mutuncin mata, aka ci mutuncin 'yan jaridu irinku, aka ci mutuncin al'ummar jihar Kano, sai da aka ƙwace wannan zaɓen. Ku kanku 'yan jarida shaida ne. Amma duk da haka, tunda ita tafiyar tana tare da jagorancin mai girma jagoranmu Alshek Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sheshin siyasa na duniya, ya ce a zauna lafiya, a yi haƙuri, a ƙyale su. Aka haƙura, ce shekara 4 kamar yau ce. Allah ya kawo mu shekara 4, 2023, aka zo nan ma mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sake fita da masoyan jihar Kano. Babu kuɗi, babu zancen kuɗi, babu kayan kuɗi, al'ummar jihar Kano, ba ɗan kwangila, ba commissioners, babu MDs, babu advisors, ba kansiloli, ba shugabannin ƙaramar hukuma. Suka yi amfani da kuɗi na hukuma, suka zo suka raba, aka sai taliyoyi, aka yi duk abin da za a saya a tamfa, dala, waye an amfani da ita don a kada a ga Abba bai ci zaɓe ba. Amma Ubangiji Allah shine Allah, Allah baya bacci, ya ɗau kujerar gwamnan jihar Kano ga INEC, ya bayawa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, aka kada wa'annan mutanen. Suka wayi gari su ba san ƙaddara ba, ba su san hanyar ta ba ma, suka sake dirtsewa, suka ce sai sun ƙwata. Sun yarda ma kafin a shiga zaɓe ba za mu ci ba, amma muna da Tinubu, muna da Kashin Shatima, za a ƙwata a bamu. Su kuma wannan shugabanni, shugabanninmu ne na ƙasa baki ɗaya, waɗanda aka yarda aka ɗora ragama ƙasa a hannunsu. Mu kuma muke faɗa wa duniya cewar idan dai waɗannan mutanen ne, to mu muna ganin inda aka zaɓe su ba za su so ba ƙwace kujerarsu ba, su su ƙwaci ta wani. To kuma gashi Allah ya shiga al'amarin, gashi an zo Allah ya baiwa Injiniya Abba Kabir Yusuf kujerar jihar Kano. Kujerar jihar Kano, kamar yadda na faɗa a baya, ba a taɓa yin ruwan wani lokaci da 'yan jihar Kano da mai siyasa da mara siyasa ya fito yi addu'a a kan wannan kujera ba, ko da aka yi yaƙin Tatsine, kowa a Kano, da wanda yake birni da wanda yake ƙauye, babu wanda bai shiga tashin hankali ba lokacin Tatsine. Amma ba a yi addu'o'in da aka yi irin yadda aka yi a kan kujerar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Don wanda ba siyasa za ka ji ya ce kada Allah ya kawo waɗannan mutanen. Saboda me? Saboda sun yi ta'adi, sun yi ta'annati, sun kashe ilimi, sun kashe kasuwanci, sun faskara gidan sarauta, Sun faskara gidan malamai, babu wani layi da ba su taɓa ba. Lokacin da muke magana a rediyo cewar wayannan mutanen ba alheri ne ya kawo su ba, wayannan mutanen ba zaman alkhairi suke ba. 'Yan siyasa mu muke buɗe baki muke faɗi, amma na tabbatar ko 'yan jarida a wannan mulkin sun ji a jikinsu, balle 'yan kasuwa. Saboda haka Allah muna gode maka da Allah ka baiwa Injiniya Abba Kabir Yusuf Supreme Court. Muna godiya, wato kotun da kake sai Allah isa, muna gode musu da suka dawo da martaba ta siyasa, suka dawo da martaba ta shari'a, suka yarda da kansu suke faɗa waɗannan hukunci na tribunal da na court appeal. Sun faɗa wa duniya su sun san da suka yi ƙarya suka yi ba daidai suka yi ba, kuma su da suke karantawa sun san su ma ƙarya suke faɗe, kuma su da suka yi wa sun san su ma ƙarya suka yi musu. Saboda haka alƙalai su daina irin wannan, domin ko babu komai sun zubar da mutuncin shari'a. Waɗansu saboda wannan abin mutane sun faɗi sun mutu, waɗansu sun samu cutar ɓarin jiki, duka saboda kana ganin gaskiya za a zo a faɗi ƙarya. To wannan abin da Supreme Court ta yi, ba abin da za mu ce da su sai Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Kuma sun ceci Najeriya, sun ceci jihar Kano, sun ceci duniya ma baki ɗaya. Domin zaman lafiyar jihar Kano shine zaman lafiyar Najeriya. Rashin zaman lafiyar jihar Kano shine zai haifar da rashin zaman lafiya a Najeriya. Dukkan arewacin ƙasar nan ba inda ake zaune lafiya irin jihar Kano. To amma tunda Allah ya sa sun gane, kuma shine ɗorewar ma dimokuraɗiyya, domin wannan dimokuraɗiyya ɗin ba dan an yi haka ba, an baiwa talakawa abin da suka zaɓa ba, to 2027 in an kai lokacin siyasa ma ba za ta yi ba. Wannan shine godewa Allah da muke yi, muke kuma godewa mahukunta da suka tsaya suka yi aikinsu tsakani da Allah, suka rabu da 'yan kidnapping na siyasa, suka rabu da 'yan fashi da makami na siyasa, suka rabu da waɗanda ba su san da ranar isabi ba, ba abin da suka sani sai kansu, sai 'ya'yansu, daga gwaggo sai gwaggwala sai ɗan baffa. Su suka sani, su suka damu da su, amma kowa ma ya mutu su dai su samu. Wannan shine abin da za mu ce mun gode wa mutanen Najeriya ma baki ɗaya.
To mun gode.